لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
يومنا شاء قوة رمضان, هجرة النبي صلى الله عليه وسلم 1447, wanda ya dace da 3 ga watan biyu, 3 ga watan uku, ko watan biyu ne ko?
Na uku ne.
3 ga watan biyu, 2 ga watan uku ne ko? Jiya ne dai ko? To muna 2 ga watan uku. Hijira Annabi sallallahu a miladiya Isa alayhi salam 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin Suratul Qasas. Mun ci gaba da bayani ne game da abin da Allah ta'ala ya ba mu labari na ainihin Ƙaruna, babban mai kuɗi a zamanin Annabi Musa alaihi salam, da Allah ta'ala ya ba shi dama ta yi ma Allah, ya yi ma hidima musulunci hidima da duke shi, amma sai ya bar wannan hanya ta Allah subhanahu wataala, ya kama sharhole shi da jin daɗin duniya kadai, ba tare da ya yi imani da Allah ba, ya karkatar da wannan dukiya tashi wurin neman lahira. To Allah ta'ala bayan ya gaya mamu cewa Ƙaruna ya yi magana cewa an ba shi wannan dukiya ne saboda yana da ilimi. Bayan Allah subhanahu wataala ya maida mai martani cewa ita dukiya Allah ta'ala yana ba da ta ga mutum ba wai saboda ilimin shi ba, ba saboda ƙoƙarin shi ba, ba dan yana son dukiya Allah zai bashi ba, dan dai shi Allah ya ga dama zai bashi. Kuma Allah yana ba da dukiya ne saboda jarrabawa ta rayuwa. Kamar yadda Allah ya hana ka saboda jarrabawa, to kuma haka Allah ta'ala zai baka saboda jarrabawa. Yawwa, da daɗi da wahala dukkan su jarrabawa ne. Kai da aka hana dan kai haƙuri, kai da aka ba dan kai godiya da abin da aka baka. Allah ta'ala ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Muna jarraba ku da alkhairi, muna jarraba ku da sharri, don mu jarraba ku. Sannan kuma za a maido korin mu. Saboda da daɗi da wahala dukkan su jarrabawa ce, jarrabta ce ta Allah. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ta'ala ya ce fa kharaja fi zinati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
خرج على
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Allah ta'ala ya ce fa kharaja, sai Qaruna ya hito wata rana ala qaumi akan mutanen shi, fi zinatihi, a cikin kwalliyar shi da adan shi. Ma'ana ya hito a cikin halin da yake mafi ɗaukaka daga cikin halayen rayuwar shi ta duniya, saboda Allah ta'ala ya baya ɗimbin dukiya, ya baya kuɗi masu yawa. To Ƙaruna ya hito, ya yi shiri, ya yi ado, ya ci kwalliya, ma'ana ya ƙure a daka irin ta manya-manyan attajirai. Ko kuma ka san kwalliya da ado a ga mutum wanda yake ya fi kowa dukiya, ko ka san sai ya tada ma mutane hankali. Saboda haka ado ne da ya tattara dukkan adon rayuwar duniya, da hasken da kyale-kyale da birgewa ta rayuwar duniya, musamman rayuwa irin tada. Rayuwa irin tada za ka ga mutum guda da abu ɗaya shi kare ke da shi.
Shi kadai. Yanzu an yi lokaci nan garin akwai motar da wane kadai ke hawan shi. Kai, bari ma a ware da keke. Keke ana ta mamaki na ya samu shi, shi kadai, hirar shi ake ko'ina. Aka zo moto, aka zo mota, aka zo yanzu an wuce nan. Yanzu babu wani abu da za ka cewa kai kadai ke. To rayuwa irin ta da haka take, tana cike da irin wannan kalubalen. Sai ka ga mutum da abu guda ɗaya kuma yi shekaru da shi, saboda inda ya je samo shi ba wanda yake da wannan hanyar in ba shi ba. Yanzu kuma Allah ya buɗe hanyoyin gaba ɗaya. Haka za ka samu mutum da wata hula, a yi ta mamaki na ya samu ta. Tun nan garin tun aka yi taruwa zuwa ake yi ya je da ita wurin taruwa zan yi kallon shi. Ga yanan cikin mutane kowa da hulunan shi, shi taya daban take da wani yadi ko wata shadda. Yanzu da an wuce nan, ko wani agogo. Yanzu Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa wa mutane duniya. To da haka da ya to cikin irin wannan kulliya da wannan adam da wannan burgewa kenan, fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, waɗanda suke nufin rayuwar duniya da adan duniya, waɗanda kwalliyar duniya ke burge su, sai suka ci, ma'ana sun kalle ya burge su, domin kayan shi suna ɗaukar hankali, kwalliyar shi tana jan hankalin mutane, abin burgewa ne. Da haka sai suka ce, ya laita lana mithla ma utiya qarun. Suka ce, ka inda dai mu ma an ba mu irin abin da aka ba qaruna, inda mu ma mun samu irin abin da ke ga qaruna, mu ma sai mu irin wannan kwalliyar tashi, ma mu zanki cashewa muna sa kaya masu kyau. Waɗannan ba musulmi ne ba. To dama rayuwar musulmi haka take, akwai mai ƙarfin imani, akwai kuma mai raunin imani. Akwai wanda za a yi ganin wani abu wanda bai kamata ya tada mai hankali ba, sai ya tada mai hankali. Wanda bai samu natsuwa cikin imani ba, wanda rayuwar duniya ce dama yake so ya samu saboda shi ma ya birge, kamar yadda irin su ƙaruna ke birgewa. Ba a sa kaya don a birge kowa, ana sa kaya don a ji daɗi, don ka ji daɗi ga ranka kawai, ba don ka burge wani ba. In don ka burge wani ne, kasa ne saboda mi? Kasa saboda mi? Saboda girman kai, saboda kasaita. Amma ana sa kaya ne don a ji daɗi, don Allah ta'ala ya halatta maka su, amma ba wai don ka ce kana nuna ma wani isa ba, ko kana nuna ma wani takama ba. Ba da haka ake son kaya ba. To wani shi rayuwar shi ya burge wani, har yanzu yana nan yana jiran ranar da za a yi abin da za a burge mutane, yana nuna ta jin haushi ranar ta ki samuwa. Wannan dama yake ta nema, amma Allah ya hana shi. Da ita yake kwantawa, da ita yake tashi. Ina ranar da shi ma za a yi samun abin duniya da abin hawan shi da kayan shi da gidan shi, shi ma dai ya burge mai tafari ana ba da labari. To kaga irin su ne ga su nan suna cewa inda ma su ma an ba su irin abin da aka ba ƙaruna, da mi za su yi? Ya laita lana, wayo mu wayo kanmu, mitla ma utiya qaruna, mu ma a ce muna da irin abin da aka ba qaruna, inda ma mu ma an ba mu irin shi, da mu ma mun ci ado, mun ci kwalliya, da mu ma mun hito ana kallon mu. Innahu la dhu hazzin azim. Suka ce lalle qaruna mai rabo ne, rabon kuma babba. Gaskiya qaruna ya dace, wani ya samu lahiya, wani ya hayi. Alhali bai yi wani abu wanda zai birge ka na imani ba ko a cikin addini ba, amma ka zo kana yaban shi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniyan nan ta mutum biyu ce kawai. Mutum ɗaya shine mutumin da Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi, kuma yana yada ilimin, yana koyar da shi, yana karantar da mutane tsakanin shi da Allah.
To sai ya burge wasu mutane su ce inda mu ma Allah ya ba mu ilimi irin na malam wane, mu ma da haka za mu yi ta yada shi muna karantarwa. Manzo Allah ya ce duk haka suke. Duk lokacin da kaga mutumin kirki, kai watan kai ma ka zama irin shi. Manzo Allah ya ce to a cikin niyya sun yi tarayya, duk ɗaya suke wurin Allah. Haka ba lokacin da zaka ganin mutum a cikin abin duniya ya burge ka, ko akan wani aikin asha, ko ka ga mutum Allah ta'ala ya bashi dukiya kuma yana karkatar da akalarta wurin aikin Allah subhanahu wataala, sai ka ce kai ma da kuɗi ke gare ka to da irin aikin shi za ka yi. Manzo Allah ya ce duk ɗaya suke wurin Allah. Haka lokacin da zaka ganin mutum Allah ya bashi dukiya amma ya karkatar da akalar dukiya wurin sabon Allah, wurin aikin asha, wurin abin da bai kamata ba, yana ta sharholiya, sai ka ce kai ma gaskiya in kana da dukiya sai ma ka wuce shi. Ba wurin zunubi daidai kuke. Me yasa? Saboda Allah ya san ya baka aikin da zaka yi kenan. To shi yasa ba a so ka ga mutum kan wani mugun ɗabi'a ko wani mugun aiki ya burge ka. Yayin da ya burge ka, to kenan kai ma kana son ka samu dama irin tashi, kai ma kai wannan mugun aiki. Da haka suke ganin cewa wato ƙaruna ya samu duniya, ya samu babban rabo, ya kai ƙarshe, ya kai makura wurin samun duniya, su ma da irin ta suka samu to da abin da za su yi kenan. Allah ya kiyaye. To mutane sun kasu gida biyu, su waɗannan abu ya burge su har suka yaba, suka zanki cewa inda ma su ma an ba su irin abin da aka ba shi. Allah ya ce wa qala alladhina utul ilma.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi, ma'ana waɗanda suka san hakikanin abubuwa, waɗanda suka kalli cikin duniya, su ba wajen duniya suke kallo ba, cikinta suke kallo. Me cikin duniya? Duniya mai karewa ce, kuma duniyar da ya kamata ta burge ka, duniyar da ake raya addinin Allah da ita, ba duniyar da ake raya duniya tsantsa da ita ba. Karaka su masu ilimi ne, ba jahilai ba ne, masana ne, sun san Allah subhanahu wataala kuma sun san hakikanin duniya. Duniya ba komai bace, ba laysat hadhihi dunya bi shay'in tasu'uka hiqbatan wa tasurru waqtan wa ghayatuha idha fakkarta fiha. Ita duniya da kake ganin ta ba komai bace, wani lokaci ta bata mare, wani lokaci ta faranta maka rai. Yawwa, mawaka suna cewa daɗi na da duniya, yawwa, tana ɗauka tana ajiyewa, in kin ɗauke mu duniya da Allah ya ji mu sannu. Wannan shine hakikanin duniya. Kuma duniya yanda ka san wata rana a sha zuma, wata rana a sha madaci, haka duniya take. Yau in ka yi dariya, gobe sai ka kuka. Yau in ka kilga riba, gobe sai ka kilga faɗuwa. Ita haka Allah ya yi ta. Kai ta jiranta kowane ne kai ba kauce ta ma haka ba. Ita haka take, haka Allah ya yi ta, saboda ba wurin zama bace. Ita duniya tana kama da inuwa ce kawai. Inuwa kaga ba ta tsayawa. Yawwa, ta gabas ta koma yamma, ta yamma ta koma gabas, haka ake. To haka duniya take. Yau da rai, gobe ka mutu. Gaba ɗaya an mama mai ɗungurungum, amma ɗauke ka an tahi da kai gaba ɗaya, shi ke ba ma bakin cikin ba farin cikin ba, ba ma kanan an yi gaba da kai kawai. Kai ta jiran wannan lokacin. Duk lokacin da kake cikin duniya, zan yi wannan tunanin, kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiri sabil. In kana cikin duniya, ka zanki tunanin cewa lalle kai kamar bako kake. Bako baya zuwa gari ya ji kawai ya samu gari. Abin da ya kawo shi bakunta shi za yana karewa kuma ya koma garinsu. Ko kuma ka zamanto mai wucewa. Yawwa, ka taso daga Yamai zaka da Magaran, kaga ba ka tsayawa Maradi, domin ba Maradi ka taho da Magaran zaka. Ko kuma daga Yamai zaka tahiya Difa, kaga duk wucewa zaka yi, ka wuce Maradi, ka wuce da Magaran, Difa zaka, duk ba ruwanka da waɗannan garuruwan a yanzu. To ka zamanto da duniya haka kake.
Yawa, ɗan abin da za ka ɗauka ciki ka ci ka sha, saura ka yi ta ibada. Kakka yarda ka yi wasa da abin da Allah ya halice ka domin shi. Yawa, akwai ranar ƙin dillanci, ranar nadama. Allah ya kiyaye. To saboda haka waɗannan da aka ba su ilimi, dama masu ilimi na hakika su ne waɗanda suka san hakikanin abubuwa. Mai ilimi shi ya san jiya, shi ya san yau, kuma shi ya san gobe. Idan ya gaya ma abu, to shi kenan, ya kamata ka saurare shi. Allah ƙara mana ilimi. Suka ce masu wailakum, suka ce kai can ku, ma'ana suna masu juyayi, suna masu takaici da bakin cikin abin da ya faru gare su na gurin su ma samu irin abin da ƙaru ne samu. Suna masu juyayin irin wannan hali. Kaga mutum mutunan banza, mutunan woyi, mutunan da bai da alaka da Allah, ba ruwan shi da Allah, kuma ka gan shi da jin daɗi ka ce kai bayan da irin duke shi ka samu. Ka yi daidai? Me zai burge ka? Mutunan banza ne, mutunan woyi, ba ruwan shi da Allah, bai kamata ya burge ka ba. Ba ma Allah komai da dukiyar shi, amma da inda ake shegantaka zai ji. To me zai burge ka cikin dukiyar shi? Duk gidan da ya ba zai burge ka ba, duk abin da zai hawa ba zai burge ka ba. Mai birge ka shine mutumin da Allah ya bashi matsayi, ya bashi dukiya, amma yana amfani da wannan matsayin da wannan dukiya wurin raya addinin musulunci. Duk inda za ka jin ana neman wani taimako ko wani aikin Allah ko wani taimako ko wata gudunmuwa da za a yi, kaji da hannun ya ciki. Wannan sai zanki birge ka. Mu bar kallon duniya haka nan kawai, mu zanki kallon duniyar da take game da addini, ba duniyar da take tsantsa ba, kuma tsantsan ma sabon Allah ke cikinta. Za ka suka ce masu wailakum, ha bone ya tabbata gare ku, Allah wadda ranku, kun shiga uku wallahi, kun mutu kun lalace. In dai hakuna fatan ku samu irin abin da ƙaru ne ya samu, to da ya samu me ma Allah? Wasu gudunmawa ma addinin musulunci bayan ya kaurace maku ba, bayan ya koma yana yi ma annabin ku sharri kuma ya burge ku. Wannan ba komai ke sa wannan ba sai raunin imani. Ya ce masu thawabullahi, ladan Allah subhanahu wataala, ladan da Allah subhanahu wataala zai baka mai gaugawa tun nan duniya ta yi jin daɗin ibada. Wannan duk tukuici ne na Allah. Allah ta'ala ya sa kana jin daɗin ibada. Azumin nan da muke kana jin daɗin shi, ba kana jin ya zama alaƙaƙai gare ka ba, a kana jin daɗi. Wannan duk tukuici ne tun nan duniya Allah subhanahu wataala ya yi maka, da kuma jin daɗin ibadar da santa, ka ji kana ƙaunarta kana santa, ga daɗi sa'annan kuma ga so. To wannan ladar da Allah subhanahu wataala zai baka na jin daɗin ibada da san ibada da kuma yawan komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala da kuma mai da hankalinka wurin Allah subhanahu wataala da kuma ladar da Allah zai baka mai jinkiri ta aljanna da abin da Allah ta'ala ya shirya a cikin aljanna, cikin duk abin da rayuka ke so. Kaga wannan duk sawabullahi ne, da abin da idanu ke jin daɗin su kalla. Wa fiya ma tashtahihi al-anfusu wa taladhdhu al-a'yunu. Allah ya ce cikin aljanna akwai duk abin da rayuka ke sha'awa da kuma da abin da idanu suke so su kalla su ji daɗi. Kayan kallo ga sunan rakwacen waɗanda in ka kalle sai dai idanunka su ƙara haske su ƙara kyau, wanda za su cuta ma idanunka ba. Babu cuta a cikin aljanna. La yamassuhum su'u wala hum yahzanun. Bakin ciki ko wani mummunan abu ba ya samun yan aljanna, kuma ba su yin bakin ciki. To saboda haka kenan ka samu kanka bawan Allah, kana kiyaye dokokin Allah, kana biyayya ga Allah, kana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kana yi da jin daɗi, kana yi da daɗin rai da farin ciki da san abin da ƙaunar shi, ya yi alheri daga duniyar da mai ita baya da wannan. Amma in mai ita na da wannan, to kai ma sai ka yi fatan Allah subhanahu wataala ya baka irin wannan duniyar ta wannan mutumin. Kamata ya mutum mai ibada ya burge ka, mutum mai addini ya zanki burge ka, mutum mai tsoron Allah ya zanki burge ka.
Wanda ko hira kuke ba za ka je yana sabon Allah ba, ba za ka je yana zage-zage ba, ba za ka je yana cin mutunci ba, ba za ka yi shi yana wulaƙanta mutane ko rena mutane ba. Wannan shi kamata ya zanki burge ka a cikin rayuwa. Ga duniya Allah ya bashi amma bai biye mata ba, bata halakar da shi ba, ya tsaya bisa hanyar Allah subhanahu wataala, yana yin abin da Allah ke so. To saboda haka suka ce musu thawabullahi khairul liman amana, ladan Allah subhanahu wataala ta duniya da lahira. Ka san tun duniya akwai waɗanda Allah subhanahu wataala in dai kai ibada da Allah tun duniya Allah yake saka ma. Allah ya ce lahumul bushra fil hayati dunya fil akhirah la tabdila li kalimatillah dalika huwa al fawz al azim. Mutanen kirki, mutanen ƙwarai, bayin Allah masu tsoron Allah, Allah ya ce tun nan duniya suna da albishir. Yana albishir din da ya shafi irin waɗannan abubuwa, ka ji daɗin ibada kuma ka ji kana son ta, kuma ka ga Allah ta'ala ya ƙara azurta ka, kana ƙara koma wurin Allah, kana ƙara kusanta Allah subhanahu wataala, ba kana nisa da Allah ko annabi ba. To suka ce masu khairun, wannan shi yafi alheri daga abin da kuka yi kuke guri, daga abin da kuke kwaɗaya a cikin shi na a baku irin abin da aka ba Karuna. Wannan shine hakikan al'amari, abin da ke wurin Allah subhanahu wataala na ladar da Allah ta'ala ya tanada shi ya ba alheri daga abin da Allah ta'ala ya ba wani mutum a rayuwar shi ta duniya. Saboda haka kuma kasan shi karatu sanin abu ba kowa ne ya san shi ba, kuma zai fifita maɗaukaki akan makaskanci ba. Wani Allah yana ya bashi ilimi kuma kaga duk da haka nan da ya biye rayuwar shi ta duniya, ya ki aiki da ilimin. Kaga Allah ya baka ilimi, Allah ya baka hadda Qur'ani da sanin Qur'ani da sanin manonin Alqur'ani da sanin hukunce-hukuncen addika sani, amma duk kare na wannan ka zan kallon wani da Allah ya ba dukiya kuma shi ba aiki Allah yake ba, yana burge ka. Haka koma ma kana fadanci wurin shi, haka zan ki duka mashi, haka zan ki kankan da kai gare shi. Kaga mai irin wannan ya aiki da ilimi. Ka tsare gida, ka ji tsoron Allah, ka nisanci duniya, ka nisanci abin da ke wurin mutane, Allah ta'ala zai so ka. Ka nisanci duniya, sai ga mutane suna ta mi yawa, suna ta banka da abinsu. Kuma ka yi dan Allah, ba wai dan ka ce bari in tsare dan a biyo ni ba. Ka manta da duniya, kai da Allah ba ilimi. Billahi lazi ilimi kowa san shi yake. Babu wani wanda ba ya san ilimi. Wanda kake wannan doke-doken wurin shi bai ke ba a ce shi ne kai, kai baka sani ba. Maka zo kana ta duka, kai ne malam kana duka mashi na kwanan ku, shi kuma yana cewa mu ka bata muku irin wannan gaisuwa, kai kuma kana kara kana ganin kai ma gari kake kallon kallon kuke da kai da shi, shi yana kallon dama a ce shi ne kai, kai kuma kana cewa dama a ce dai. Haka Allah ta'ala ya ba mu labarin malami ne daga cikin manyan-manyan malaman bani Isra'ila. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Allah ce ka karanta musu labarin wani babban bijimin malami da muka bashi ayoyin mu, fansalakha minha, sai ya ta daga cikin ayoyin, fa atba'ahu ash-shaytan, sai shaytan ya bi shi, fa kana min al-ghawin, sai ya zamanto daga cikin waɗanda suka halaka. Walau shi na Allah ya ce da mun so mun ga dama la rafa'nahu bi, da mun daga shi da waɗannan ayoyin, walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai shi ya dawoma zuwa duniya, ya biye ma duniya, yana son duniya, yana jarabar duniya. Shikenan fa mathaluhu ka mathalil kalbi in ta'mil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. To kaga wannan Allah ne ya faɗi cewa ya bashi ilimi, shi ilimin ya shaida gare a wurin Allah, ba ilimi ne na wa'in wa'in ba. A wannan Allah ke ba da labari, ataina ayatina, mun bashi ayoyinmu. Kaga shi shaida gare daga wurin Allah, amma duk da haka nan fansalakha minha, maimaki ya riƙe ayoyi ya aiki da su sai ya ta daga cikin su, ayoyin na gefe shi yana gefe. To da haka kenan ba kowa ne ya san abu ba kuma zai aiki da shi ba. Waɗannan su ma sun san abin da suka faɗa ba daidai ba ne, amma saboda rashin aikinsu da abin da suka sani shi yasa waɗannan malaman suka musu faɗa.
Suka ce thawabullahi khairul liman amana. Saboda haka ladan Allah subhanahu wataala ta fi alheri daga wannan abin da kuke watan ku samu na Karuna, amma ga wanda ya imani wa amila salihan, kuma ya aiki mai kyau, aikin da Allah subhanahu wataala ya sanya shi. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma laqaha illa sabirun. Ba kowa ne ake datar da shi da irin wannan ɗabi'a ba sai masu haƙuri. Ba kowa ne zai ganin adon duniya da hasken duniya da kyale-kyalen duniya hankalin shi bai tashi ba, sai mai haƙuri. Ma'ana sai mutanen da suka tsare kansu akan bin Allah subhanahu wataala, suka tsaye da kansu akan su ba Allah. Domin dama haƙuri kashi uku ne. Akwai haƙuri akan bin Allah da bin manzan Allah, ma'ana biyayya ga doka Allah, abin da Allah ya ce kai kai, kai sallah, kai azumi, kai hajji, kai umra, kai sadaka, ka kyautata ma iyaye, kyautata ma gida, kyautata ma iyalinka, makwabta, kyautata ma dangi, kyautata ma sauran bayan Allah, kyakkyawan zamantakewa da za ka yi da mutane, duk sai ka yi haƙuri. Idan ba ka yi haƙuri ba, duk ba za ka yi ba. To waɗanda kaɗai suke da irin wannan sifa ta haƙuri, haƙuri babban ɗabi'a ce. Manzo Allah ya ce babu wani mutum da Allah ya ba kyauta kamar mutumin da Allah ya ba shi haƙuri. Duk kyautar da ka samu, in dai ba ka da haƙuri, to kyautar da gaggiya ce. Haƙuri shine gishirin zaman duniya. Da haƙuri ake ta yi aljanna, in ba haƙuri ba za ta yi aljanna ba. Baka ji Bahaushe ya ce mai haƙuri zai dafa dutse har ma ya sha roman shi? Dutse, ka taɓa ganin an dafa dutse ya narke? Abu ne mai tauri, ba ya jin wani abu, sai dai ma ya ƙara bi. Dahuwa aka ce ma ka sa ya cikin ruwa ka dafa, ka sa sai dai ya ƙara bi, sai ya ƙara tauri. To saboda hikima ta Bahaushe ya ce sai ka dafa shi ka ci shi kuma har ma ka shanya roman. Ma'ana an kayi haƙuri, komi sai ka samu. Yan aljanna, Allah ta'ala ya ce an ba su aljanna ne bi ma sabar, saboda haƙurin da suka yi. Ba za ka samu aljanna ba sai ka yi haƙuri akan mai biyayya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce maka ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ku bi Allah, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kada ku bata aikin ku. Saboda haka sai ka yi haƙuri. Sa'an nan kuma sai ka yi haƙuri daga sabon Allah. Abinda Allah ya ce ba ya da kyawu ka bari, to ka bar shi kawai. Duk wani abu da Allah subhanahu wataala ya ce a bari, ya kamata ka yi haƙuri da zuciyarka ka bari. To ba kowa ne yake ganin hasken duniya da ƙyale-ƙyalinta ba da abin burgewarta ya kasa abin ya burge shi, sai mai irin wannan haƙurin, sai mai haƙuri daga sabon Allah subhanahu wataala. Sa'an nan kuma mutum ba zai cika mai haƙuri ba, dole sai ya yi haƙuri akan jarrabobin da Allah ta'ala yake mutum. Yau ka samu, gobe ka rasa. Abu sai ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, tiriyan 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 tiriyan, kullum kana ta samu, kana ta samu, sai Allah ya tsaida, sai ka canya wannan abin, sannan kuma a koma inda aka fara kuma. Kana tunanin wani ɗan moto mai kyau ka ɗan hawa banka kwanan nan, sai Allah ya canza ma lissahi. Sai kaga cikin iyalinka ko matarka ko ɗanka ko diyarka ko tsohonka ko tsohuwarka, Allah ta'ala ya kawo ta jaraba ta rashin lafiya, duk ta canja wannan kuɗin. Duka ya wujiga wujiga, duk lissafi ya canza gaba ɗaya. Shikenan kuma sai an koma wani sabon lissafi. To dole sai ka yi haƙuri da irin wannan rayuwa. Ba za ka zama mai haƙuri ba, dole sai ka yi haƙuri da irin wannan rayuwar. Kakka yi ta tunanin kullum duniya samu za a yi ta yi. Ha, ita duniya dama Allah ya yi ta saboda ya bambanta ta da lahira, yau a samu, gobe a rasa. Lahira ce kullum ba ranar rashi, kullum samu ake, ba ranar damuwa, ba ranar bakin ciki, ba ranar da aljanna za ka rasa yadda za ka yi. A'a, duniya ita ke da wannan, sai ka rasa yadda za ka yi. Ka taba nan abin ya kiya, ka taba nan ya kiya, ka taba gaba baya, ka taba ko ina, ka taba abin ya kiya, ka rasa abin da ke ma daɗi.
Ka shawarci wannan ya ce ga yadda za ka yi a yi abin, kuma shi ma ya kiya. Shi ma wani ka je gaban shi ka shawarce shi, ka ba shi, shi ma ya baka shawara, shi ma ga yadda za a yi, shi ma ya taba samun kai cikin ruwan nan abin. To kowa da irin sa'a shayi, shi ma ya gaya ma ka ba hanyar shi don ma ta daɗi. Sai duniya ake haka, amma lahira ba a wannan. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa ilaqa illa sabirun. Ba kowa wato ake datar da shi da irin wannan ɗabi'a ta waɗancan malaman ba, waɗanda suka ce wailakum thawabullahi khairun liman amana wa amila saliha. Ba kowa ake datar da shi ya dace da irin wannan ɗabi'a ya haƙuri ba, illa sabiruna, sai waɗannan masu haƙuri. Allah ya sanya mu a cikinsu. To wa'azi yayi wa'azi, an tunatar da Karuna, an ja hankalin shi, an fadakar da shi, an tunatar da shi, amma ya ƙi ɗaukar wa'azin da aka yi mashi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to tunda malamai sun yi irin nasu, Allah ya ce mu ma bari mu yi aikin mu. Malamai sun yi aiki, in malamai suka yi aiki kamata ya ka saurara. Shi aikin malami sai mai imani da gaibi yake ɗaukar shi. Don kana da imani da gaibi, saboda mi malam bai da bulala, bai da bindiga, bai da takobi, bai da kibiya, komi bai da, bai da bomb, bai da shar da kwamba, duk komi bai da. Banda wannan shar da kwambar shi, bindigar shi, kibiyar shi, takobin shi, addar shi, Allah ya ce, annabi ya ce. Sannan kaga sai ka yi imani da gaibi, in ka kiya kuma ba yadda za yi da kai, sai dai ta kallon ka kawai. Allah ya kiyaye. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Allah ta'ala ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, sai muka girgiza ƙasa da shi Karuna da kuma gidan nashi gaba ɗaya, ma'ana da shi da dukiyar shi, Allah ya ce muka girgiza su suka yi ƙasa. Haji to abin da ya samu gaba ɗaya, da abin da ya tara gaba ɗaya, to abin da ya mallaka duka Allah ya shafe su ga ƙasa. Babu wani abu da ya rage doron ƙasa nashi, da shi da dukiya gaba ɗaya Allah ya ɓadda su. Ma'ana kamar yadda Karuna ya nuna ɗaukaka, ya nuna girman kai ga mutane, to sai Allah ta'ala ya mi, sai Allah subhanahu wataala ya kasa da shi, ya sanya shi a cikin makaskantan makaskanta. To dama haka nan, duk wanda ya ce shi ne, to sai Allah ya ce ba shi ne. Duk wanda ya nuna ɗaukaka, to sai Allah ya kaskantar da shi. Manzo Allah ya faɗa ya ce man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya duka ma Allah, to Allah sai ya daga shi. Duk kuma wanda ya ce ma Allah shi maɗaukaki ne, to sai Allah ya kasa da shi. Haka abin yake tafiya. Fir'auna ma me yayi? Baka ga abin da alafil ard, shi ma ina Allah cikin ruwa Allah ya nutsar da shi. Kaga ita kaskanci. To shi ma wannan ya nuna dagawa da girman kai da kasaita, shi ma mai Allah ta layi nutsar da shi cikin ƙasa, da abin da yake alfaharin da shi da aka yi ƙasa da su. Allah ya ce fa ma kana lahu min fi'a, kuma bai kasance yana da wasu jama'a ba, wasu jama'a shi waɗanda suke mataimakan shi da su ake neman dukiya, da ma'aikata waɗanda suke mai hidima, da rundunonin shi gaba da duk babu. Ranar da Allah ta'ala ya tashi kama shi, to babu wani wanda ya mashi tsaye ya kama mashi. Kana ga ƙasa na yin ƙasa da mutum da dukiya, kai kama matso da haka kai za a gama. To ma abu ne daga Allah, gobara ce daga teku, ba ga ba ta kasuwa, teku ta kama da ruwa, ina za a nemo ruwan da za a kashewa? Kaga ba ta kasuwa, sai dai a yi ta addu'a. Allah ta'ala ya ce to babu wasu jama'a ‘yan kaɗan koko masu yawa, yansurunahu, waɗanda za su kama mashi su taimake shi, min dunillah, kuma bayan Allah, wa ma kana min al-muntasirin, kuma bai kasance daga cikin masu nema a kawo taimakon ba.
Ba wanda ya ce bari ya kama shi ma, bai zai cewa a kawo gudunmuwa ba, saboda abu ne ya zo ba ga tatan kwatsam kawai ya zo. Kuma ko da ya zo ba kwatsam ɗin ba, Allah ne ya nufa haka, to ba yadda za a yi ba, sai haka ta faru. Shi kenan, Ƙaruna ya ƙare, ya hallaka, ya bace da shi da dukiyar shi gaba ɗaya. Allah ya shafa ƙasa da su. Allah ya ce wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams.
وأصبح الذي تمنوا مكانه وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Asbaha alladhina Allah ta'ala ya ce wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams, waɗanda suka yi gurin samun matsayin shi a jiya sai suka zamanto, ma'ana waɗanda suka zanki cewa ya laita lana mithla ma utiya Qarun, waɗanda suke nufin rayuwar duniya din. To sai suka kasance kuma da suka ga Allah ta'ala ya halakar da Qaruna, suka zangi cewa ya laita lana, suka zangi cewa wai ka anna Allah, kamar dai Allah subhanahu wataala ya bisutur rizqa liman yasha. Allah subhanahu wataala yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama min ibadihi, daga cikin bayan shi, wa yaqdir, kuma Allah subhanahu wataala yana kaddara shi, mana yana takaitawa. Wani sai Allah ya bashi ganan mai yawa, wani kuma Allah ya bashi dan kadan. Wai ɗin nan malamai sun ce kalma ce guda biyu, akwai wai, akwai ka'anna. Wai ismu fi'lin ce, ismu sunan fi'li ce, ma'anarta a ajabu, ina mamaki. To sai aka haɗe ta da mi? Da ka'anna. Ka'anna kafu, wannan kafu ce ta mi? Kafu talil ce, kafu jar ce. Anna kuma sananniya ce. To duk sai aka haɗa su gaba ɗaya. Abinda take nufi shine ina mamaki. Tana da huskoki da yawa, malamai suka faɗi huskokin ta guda biyar cikin Larabci, na faɗi ɗaya ciki. Ma'ananta suna mamaki, ashe Allah subhanahu wataala shi ne yake shimfida arziki ga wanda ya ga dama. Ashe Karuna ba shi ba kan shi ba, da shi ba kan shi da zai hallaka. To ga nan ya hallaka. Ashe Allah ne yake ba mutum ɗumbin dukiya kamar yadda ya ba Karuna. Ashe Allah ta'ala shi ne yake takaita kamar yadda ya takaita mun, bai ba mu da yawa ba, ya kuntata mun. Wani sai Allah ta'ala shimfiɗa mai arziki mai ɗimbin yawa, mai yawa, wanda bai san adadin shi ba, har sai lissahi ya kuce mashi. Da za ka gudu da wani abu ka tafi ka baka ji tsoron Allah ba, da ba zai sani ba, saboda yawan abin. Kuma ga yanan sai shigowa yake, ba wai an bar samu ba, kullum shigowa yake, yana ta samu. Wani kuma sai ga Allah subhanahu wataala ya dala 10 nan yana ta yawo cikin mutane, wa zai ba shi ta dala 10 ko dala 5 ma, sai ya hito yana ta yawo, dala 5 yake nema, ba ya ganin ta. Haka za a yi ta, haka za a komawa. Wani kuma ba dala 5 ba, kullum miliyan 5 sai ya same ta. Ba wani ma ya wuce nan, dan dai mun gaya mu yadda za mu ɗauka ga hankalinmu. Wani kullum sai ya samu miliyan 5, kuma kullum, kuma kullum, kuma kullum, kuma kullum. An yi shekara 30 haka rayuwar take, abin bai tsaya ba. Saboda mi? Saboda Allah ta'ala shine wanda yake shimfida arziki ga wanda ya ga dama. Ba kai ne ke ba kanka ba. Shi ma wancan da bai samu ba, shi hana kanshi ba, Allah subhanahu wataala ne ya hana shi. To yan sai yanzu ka gano ashe Allah ta'ala shine wanda yake kuntata arziki ga wanda ya ga dama, kuma Allah subhanahu wataala ya shimfida shi ga wanda ya ga dama. Kuma Allah yana da hikima a cikin wannan, domin da Allah ya shimfida arziki gaba ɗaya gaba a kan mu, da lalacewa za mu, da rayuwa ba za ta yi daɗi ba, kowa mai arziki. Da kuma Allah subhanahu wataala ya kwantata mana gaba ɗaya, to wa zai tada wani? Kowa ba ya da. Ni na zo yana kukan dala 5, kai ma ka ce wake da ita.
Ina kukan ba ya mana tuwo ba, cewa haka mutum. To amma an ka mana kuka, ni an mana tuwo kai ba amma ba, sai in ce bari in ɗauko na gida in kawo, saboda ni Allah ya bani, kai bai baka ba. Ko kuma kai kana kukan dala 5, ni ina da jikka guda, sai in ce bari in baka dala 20, ba na rage ma ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya rarraba mu, sai ba 'yan kaɗan a cikin mu, sai ba ya hana mai yawa a cikin mu. Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Sai dai Allah ta'ala yana shimfida arziki ne, yana sassaukar da shi da gwargwadon abin da Allah ya ga dama. Ya ba wannan saboda hikima tashi, ya ba wannan shi ma saboda hikima tashi. Suka ce laula amanna Allahu alaina, in ba dan da Allah subhanahu wataala yayi baiwa da kyauta akan mu ba, Allah bai kama mu da abin da muka faɗa ba. Saboda sun yi magana sun ce su ma da an ba su irin abin da aka ba Karuna. Ai kaga magana ce mara kyawu suka yi. Me ya kamata? Allah kamata ya kama su. To sai suka ce Allah ya taimake mu da bai kama mu da wannan magana ba. Laula amanna Allahu alaina, in ba dan falalan Allah ba da baiwan Allah subhanahu wataala gare mu, la khasafa bina, da Allah subhanahu wataala ya sa ƙasar ta rizga da mu. A wata qira'a la khusifa bina, da an rizga da mu gaba ɗaya, da an girgiza ƙasar da mu. Sauraka halakar da Karuna da kawo ƙarshen shi sai ya zamanto ukuba ce gare shi, ya zamanto abin lura ne, kuma ya zamanto wa'azi ne, ya zamanto izina ga wani. Allah ya ba mu labarin Karuna ɗin nan ne saboda mi? Saboda mu ji tsoron Allah. Wa'azi ne Allah ya mana da labarin shi, ba dan mu yi mamakin dukiya mai yawa irin tashi ba, a'a. In yi mamakin Allah ya ba shi dukiya mai yawa amma bai aikin Allah da ita ba. Ashe kai ma musulmi Allah ya baka dukiya ba an baka ba ne don kai ta shagali ba. Abu ne mai wucewa, abu ne wanda ba ya dawama, da kai da ita dukkan ku ba ku dawama. To Allah ta'ala ya baka dama ne ya baka dukiya saboda mi? Saboda ka yi amfani da ita wurin yi ma Allah aiki. Kuma aikin nan kama Allah kanka kama, sakamakon kai ne zaka jin daɗin shi ba wani ba. Saraka bari jan haushin ɗauka ka ba bayan Allah, ba su ne kake ba, ba Allah kake ba. Allah ne ce ka ɗauka ka ba su. Kakkai bakin cikin ba wani cikin bayan Allah da Allah ta'ala ya sa ka yi shi. In ka ba shi ba shi ka ba ba ka ba Allah subhanahu wataala, ka sa cikin asusun da ba za a sace ba. Ka sa wurin ajiyar da babu wanda ya isa ya bata wannan ajiyar, ba ma mai ganin abun ba Allah ba. Kenan duk lokacin da Allah ya baka dama ko ta matsayi ko ta dukiya, to ka yi amfani da ita wurin me? Ka sani wata rana cikin bacci za a ɗauke ka. Daga baccin nan daga kwanta shi kenan. To mutum nawa, attajiri nawa, mai kuɗi nawa, mai matsayi nawa, daga kwantawa da yi shi kenan bai tashi ba. Ya kwanta da abubuwa da tsare-tsare da shirye-shirye na neman duniya shi, amma shi kenan daga wannan shimfiɗar tashi ta bacci aka ɗauke shi zuwa kabarin shi. To kenan kaga dole mutum ya zamanto cikin shiri kullum, ba wai sai Allah ya baka kuɗi da yawa ba. Duk wanda Allah subhanahu wataala shi cikin rayuwar nan, duk abin da yake samu to ya kamata ya zanki sadaka da shi, ya zanki sadaka cikin wannan abin. Saboda mi? Saboda abin ya zama alheri gare shi ranar alkiyama. To ballantana wanda Allah ta'ala ya bashi abin da ba ya canyewa, ma kuma ya ta mukurniya da shi, ya dan tsakura ma ya ba da ba zai iya ba. Mutum da miliyan 1, jikka 1000, kyautar jikka sai ta gagare shi saboda Allah. Allah ya taimake ka, Allah ya maka baiwa, ya ɗauki jikka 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 har 1000. Wani dala 1000 yake nema bai samu ba. Jikka guda ita wadda kake kyauta ita yake nema bai samu ba. Yanzu muka ce wani dala 5 yake nema, sai dai ka kilga ka kilga alladhi jama'a malan wa addada, sai ka aje abinka.
Allah ƙara lafiya. Amin.
Ka zo ka riya daki ka kilga abinka sai ka aje.
Sai ka kama lissahi kenan, aka kai rana ya ta yau suna iya kaiwa da jika 10 ko su kai da jika 20. Ashe aka ɗauki kai ta lissahi nan da baɗuwar haka kenan ina da irin su so biyu ko so uku. Kai lissahin ka kenan kawai, ba ranar da za ka taimakon kanka. To da haka suka ce in ba da Allah ta ya mana wannan baiwa ba, la khusifa bina ko la khasafa bina. Allah ta'ala ya ce wai ka annahu la yuflihul kafiruna, suka ce kai gaskiya lamarin haka yake, kafirai ba su cin nasara. Ta yadda kafiri yake bai cin nasara ko duniya ko lahira. Ga sunan suna fada da musulunci, suna fada da bayan Allah, suna kashe bayan Allah, to ba za su ci nasara ba. Rana rana nawa ake cewa ta barawo? Rana 1000, rana ɗaya ta mai kaya. Mu ne masu kayan, su ne ɓarayin. Insha Allah ranar za ta so. Ranar nan wa yau mai zai yafrahu almu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha. A ranar nan mu'mini za su farin ciki da taimakon Allah, domin Allah ne yake taimakon wanda ya ga dama. Duk wannan abin zai zo ya wuce insha Allah, komai zai dawo gare mu. Mu dai daure mu yi haƙuri, mu yi ta addu'a ta fatan alkhairi cewa wannan gwagwarmaya da ake yi Allah ya taimaki musulunci da musulmi a ciki. Sai Allah ta'ala ya ce tilka darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Allah ta'ala ya ce tilka darul akhirah, wancan gidan na lahira. Najalu, Allah ta'ala ya ce muna sanya ta ne lilladina la yuriduna uluwan fil ardi, muna sanya ta mubada ta ne ga waɗanda ba su neman ɗaukaka a cikin ƙasa, wala fasada, kuma ba su neman ɓanna. Ma'ana ba su neman ɗaukaka irin ta ƙaruna, kuma ba su neman ɓanna ma, wanda mutane suka ce mai la tabghil fasada fil ard, kada ka nemi ɓanna a cikin ƙasa ko? Amma da haka nan sai da ya nema. To aljanna tana tabbata ne ga wanda baya neman ɗaukaka, ma'ana baya neman rena mutane da wulaƙanta mutane, kuma baya neman ɓanna. Wal aqibatu lil muttaqin, kuma ƙarshe mai kyawu yana tabbata ne ga masu tsoron Allah. Ma'ana wannan aya, yayin da Allah subhanahu wataala ya faɗa abin da ya faru ga Karuna da abin da Allah ta'ala ya bashi, da irin kuma mummunan ƙarshen Karuna da ya zo, cewa kuma lalle masu ilimi sun yi ma mutane waɗa cewa wailakum thawabullahi khairul liman amana wa amila saliha wala yulqa illa sabirun. Yayin da Allah subhanahu wataala ya faɗa ka, to sai Allah ya kwadaitar da mu cewa ba bai da hankalin mu wurin neman lahira. Shine gidan dawwama, shine gidan da bai karewa. Amma gidan duniya, gida nawa kai zama? Ba inda kake ba da haka hika ba, kuma watakila inda kake yanzu ba nan ka fara zama ba. Kana ta tashi, kana ta tashi, har yanzu baka samu gida ba, nema kake ta yi. Ita duniya haka take, har sai ka mutu baka same ta ba, komi nata bai samuwa. In ka ana cewa mutum ya samu duniya, mutane ne ke wadi, amma shi yana kallo bai same ta ba, har yanzu ne ma yake. To haka duniya take, ba za ka samu mota ta hawa ba, domin da ka hau ta yau, baɗuwar haka za ka ga wadda ta yi ta, kana da kuɗi dole a koma gari ta kuma. Kuma baɗuwar can ita ma in ka ga wata, kaga ka kare da wannan, wannan kake so. Haka gida, kai gida ko nawa ka kashe mashi, da ya shekara 5 an wuce yayin shi. Ana ganin ba wanda zai cin maka ya yi gida irin naka, kawai sai ga wani ya taso ya yi wani ma wanda ba a taɓa tunani ba, ko ba a gama ba. Inda shagalin duniya ne, inda haka za ka bai ma duniya, to sai ka hallaka. Saboda haka ka bi ta a hankali, duniya bi ta a sannu a sannu, sannan ka bi ta sai ka isa lahira lahiya lau. Yawwa, kana sara kana ribin bakin gatari, yawwa, kanka je ka sare kanka. To da haka Allah ta'ala ya kwadaitar da mu game da gidan lahira, gidan da yake gidan tabbata.
Yasa Allah subhanahu wataala ya ba da labari cewa mutanen kirki suke samun gidan aljanna, waɗanda ba su da ɗabi'a guda biyu, ba su da ɗabi'a ta rena mutane ko wulaƙanta mutane ko kaskantar da mutane ko nuna masu isa da kasaita. Duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a, Allah ba ya san shi. Ɗabi'a rena mutane, mutane suna nan da wannan ɗabi'a. Muna da wannan ɗabi'a, muna nan da su kuma mun ƙi bari. Kuma ya kamata mu bar su, tunda Allah na mu haɗa, ya kamata mu bari. Mutane sun samu kansu cikin jarabawa. Wani girman kan shi bai amsa gaisuwa kowa sai ta malami. Wannan ai girman kai ne, malami kada Allah yi. Almajiran da kare na daga nan ne aka fara.
Gaskiya ne.
Malam daga nan ya fara, su kuma kare na su. Su ma ba mutane ba ne. To wani kuma yana girmama malamai, yana girmama almajirai. To wanda ba su ba ya shiga uku wurinsu, sun shiga uku wurin shi. Wani kuma attajirai, yawo kana da kuɗi to kana da girma. Yalla bai sannu sannu kamar sallama alaikum salam, ya gida ya kwana biyu. Kuma ya saboda tsananin jaraban bai ma san mai kuɗin ba, da ya ganka dai da kyale-kyale da haske shi ke mai kuɗi ne. Sai ya kara duke-duke wurin sai ce da Allah akwai 10 nan na shayi. Kaga gobe gobe za ka kuma. To so ake da masu kuɗi da masu mulki da masu iko da malamai da almajirai da talakawa da wanda bai da komi da mai dauda, duk wanda ya gaida ka da Allah ka amsa. Duk wanda ya miko ma hannu ka gaida shi da daɗin rai. Wani wallahi yana kyamar ya gaida wani kaskantaccen mutum saboda kai ya goga mai kaskanci. Sai ga ya miko mai hannu sai ya haka, ba ya son kalle shi. Allah ya yi shi. Ko baka san irin baiwar da Allah ya mashi ba. Allah ya ce wala karkarramna bani adama. Ko ba ka samun aljanna sai ka rabu da wannan girman ka. Kaga mutum da addini da siffa ta addini da komi, amma bai san darajar mutane ba. Ba kaga bai san addinin ba. Ba haka ake addini ba. Dan kana da wata siffa wani baya da ba ce aka karina shi ba. Kai ma ba kai kama kanka ba. Taimakon Allah ne, in ba dan taimakon Allah ba kai ma za ka zama wani abu. Kai ma aka koma baya wani irin kaskanci ba kai zama cikin shi ba. Wace irin lalata ba kai ba. Ga ta ka baro ta ka zama mutumin kirki, to kai kai makanka. Allah ya maka kuma ka koma kana mutane gori, kuma kana ce mutane kai da Allah ku shirya, in ba ku shirya ba ruwa na duk. Ba haka nan. Wannan ɗabi'a mai ita bai shiga aljanna. Ga Allah ta'ala yana cewa tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Sai ka rabu da waɗannan ɗabi'u guda biyu, ka kintsi ka zamanto mutumin kirki. Kai ba za ka zama mutumin kirki ba, dole sai ka yi mu'amala da mutane. Duk kirkinka to ragagge ne, ɗan kaɗan ne in dai baka iya mu'amala da mutane ba. Manzo ya ce inna ma bu'istu li utammima makarim al akhlaq. Allah ya aiko ni da domin in cika manyan ɗabi'u. Sai ya zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'amala da kowa, ya mu'amala da musulmi, ya mu'amala da wanda ba musulmi ba, ya mu'amala da manya, ya mu'amala da matasa, ya mu'amala da yara, ƙananan yara manzo Allah yake wucewa ba suna wasa, assalamu alaikum sai ya gaida su. Yan yara suna wargi, suna ƙwallo irin ta zamanin su, yara ƙanana suna wasanni na yara, sai assalamu alaikum ya gaida su, ko kuma su mai sallama ka ji ya ce wa alaikum assalam, ya amsa sallaman su. Duk wannan me yake nuna? Hali na ƙwarai. Ko ba wanda zai zo wurin manzala sallallahu gaida manzala, manzala ya ƙyale shi. Ba wanda zai zo wurin wani sahabi daga cikin sahabban manzala ya gaida shi ya ki amsawa. Sahabbai suna son junansu, suna girmama junansu. Ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum. Dan me mu ba za mu yi wannan rahama tsakaninmu ba? Mu san kowa sai mai abu, in ba ni da to ba ni san ga kowa sai mai shi. Wace irin rayuwa ce wannan? Baka san sakamakon girmama wulakantacce wanda bai da komi ba, sai Allah ya koro maka wanda zai baka. Ka saki zuciyarka, ka yi walwala da zuciyarka duk lokacin da ka ga bawan Allah. Wani bawan Allah baka sani ba mala'ika ne. In kare na shi ce to bari mun ga murin ɗaukar rai ya makure ka.
Allah ya turo ma shi da siffan mutum, ku gaisa kawai ka rena shi, ya je tare ka wata kwana ya makure ka. Allah ya kiyaye. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafe mana. Akwai tambaya?
Suna da yawa.